Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan tare da babban bako. To Abubakar, barkamu da dawowa.
To Fatima, barkanmu da dawowa. Kuma bakon namun shine Muhammad Ibrahim Gamawa, wadda ba bakon fuska ba ne a cikin shirye-shiryenmu na nan Kaftan Hausa, wadda da shi zai taya mu sharhi. A gurguje, Honorable, ko mu ce Yauwa,
Lallai kan Honorable ka masa mukami.
Yau barka da shigowa.
Yau masu sauraro, barka.
To saboda mun ɗan ja lokaci, batun da ya mamaye su jaridun na yau shine batun bashi ɗin nan da shi shugaban ƙasa ya nemi a bashi daman ya ciyo. Na farko dai shine dala biliyan 8.6, wato naira kwatankwacin naira tiriliyan 7.1 kenan. Sannan kuma sai wato waɗannan kuɗaɗe na euro miliyan 100 wanda tsohon shugaban ƙasa Buhari ya ce zai ciyo kafin ya sauka, ba a ciyo ba. Shi Tinubu ya buƙaci a bashi dama don a ciyo kuɗaɗen nan domin a gudanar da ayyukan da ya shafi tituna, kiwon lafiya, ɓangaren noma da dai sauransu. Ya ka kalli wannan bashi da ƙasar nan ke fitowa a lokacin da ake batun bashin da ake bin Najeriya yanzu ya kai naira tiriliyan 94?
Abin da ke nuna shi ne kowane gauta ja ne. Shi shugaba Tinubu bai da bambanci da Janar Muhammadu Buhari. Da 'yan Najeriya sun ɗauka cewa za a samu bambanci ko da ta fuskacin hange na tattalin arzikin ƙasa. Ba a san Buhari a matsayin masanin tattalin arzikin ƙasa ba, kuma da ya zo bai kewaye kansa da masana ba. Amma ana gani kamar idan Bola Ahmed Tinubu ya zo, to za a sauƙaƙe ma 'yan Najeriya ba su suka a wuyansu, jikokin jikokin tattaɓa kunninmu. To kaga shi ma kuma yanzu sai ya zama wato tula bata rabu da kalaye ba. Shi ma wato abin da Buhari yake yanzu shine yake aikatawa, kuma za a ci gaba da aikata haka ɗin, domin ƙasar an yi mata ɗaurin gwarmai yanda ba za ta numfasa ba ba tare da irin waɗannan abubuwa ba. Tun lokacin da Babangida ya zo ya canza mu, ya mai da mu liberalized economy, ya mai da mu irin tattalin arzikin ƙasar nan wanda kuɗin ƙasan su ne za su yi iyo, su yi linƙaya a cikin kasuwar duniya, wato ko kuma a kwatanta su da dola bisa ga abin da ƙasan ke fitarwa da abin da take ƙera. To shi kenan naira mu sai ta zama to ta rugurguje. In Buhari bai ƙara kuɗin mai ba, to yanzu Tinubu ya ƙara kuɗin mai, ya kai shi iyakacin inda ya kamata ya kai shi. Kaga kenan to me da sai a tsammanta ai ba za a ci bashi ba. To amma me kuma ya kawo cin bashi?
Duk da ƙarin da aka
Duk da ƙari ɗin, me ya kawo cin bashi? Kuma wannan da can ya nuna cewa uzurin da ake wa Tinubu ya kamata yanzu za a daina masa wannan uzuri ɗin. Tunda yanzu dai ya kamata ya amsa sunan babansa maimakon ya riƙa rawa da bazar Buhari na ɗan lokaci na wancan lokacin. Yanzu rawa da bazar Buhari ko kuma zargin gwamnatin Buhari da cewa ita ne ta lalata abubuwa kamar yadda mai bayi shawara ta fuskacin wato tsaro ya faɗa. To kaga yanzu ya kamata ya gushe. In ba da haka ba, me kuma na cin wannan bashi? Ka mai da mai naira 600 da wani abu zuwa kusan 700. To yanzu kaga in kana sosin kuɗi ne a ƙasa, na yin aiki a ƙasa, to kaga ai ka same su. Kuma ba ana biyan kamfanin da ya kwantiragin hanya daga nan zuwa Kano ko daga nan zuwa Maiduguri a dola ba ne, ana biyan sa a naira ne. Kaga kenan ƙaryar economy ba za ta yi tasiri ba ana. To kenan wannan kawai kusan dai Najeriya dai sai a ce Allah dai sauƙaƙe mata masifan da take fuskanta. Su Turawan gashi a mataki na farko suna tila mana basussukan da nan da shekara 100 ko 200 ba za mu iya ba biya ba. Sannan kuma a ɓangare na biyu kuma suna mai da ƙasan abin da Bature ke cewa failed state. Duk inda aka je suna dasa bama-bamai wanda kawai su suke riƙe da remote. Duk lokacin da suka ga dama za su tada. Kaga yanzu yadda suka yi wa Sudan, yadda suka yi wa Somali, yadda suka yi wa Libya. Kaga kenan ƙasan abin da suke so su yi take su yi mata kenan. Yanzu kaga in ka duba abubuwan da da can ba a tsammanin su. Bafulatana tana auren Bahaushe, Bahaushe na auren Bafulatana, gashi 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 gashi, har ma Da aka fara ce Hausa Fulani, duk da dai kalman ba daidai ba ne, aka ƙyale, aka ce to ai gashi.
Ai wannan kan ta zaunu.
Amma kuma To yanzu kuma gashi an kirkiro da wa'anda ma yanzu wa'ansu kuma zagin Fulanin masu Ya kamata a gusar da su daga bayan ƙasa, ya kamata.
Eh, ƙwarai.
To duk wannan alami ne. Lokacin da aka yi rigimar Rwanda, rigimar da aka kashe kusan mutum 800,000 a ƙasan. To wanda har a wannan lokacin Time Magazine, shahararriyar jarida nan ta Amurka, da ta je take cewa "There are no more devils left in hell, they are all in Rwanda." Tana cewa duk shaidanu sun kaura daga jahannama sun dawo Rwanda. To irin waɗannan abubuwa su suka sabbaba su. Sai ka ga ko da ke Turai duk abubuwan nan da suke wa ƙasan nan da ɗora mana haraji ɗin, sun riga sun farke kuɗaɗen da suke bin mu. Yanzu za su ba mu bashi na dala biliyan kaza. To sai ce ba za mu sa fara biya ba sai nan da shekara kamar 25 ko wani abu. Amma fa kowane wata za mu na ba su ruwa. Kaga a ruwan masu riga sun farke, ko ka biya ko ba ka biya ba, duk wannan abu.
Ƙwarai kuwa sosai.
Saboda haka duk ranar da ƙasan ta zama failed state, shikenan.
Mm.
Yanzu mulki ya faɗa hannun waɗanda da can suke cewa a raba ƙasan, ba su ga amfanin ta kasancewanta ba. Haka shugabansu, haka sardaunansu ya faɗa. Wannan mu muna kwatanta Sardaunan, haka su jagoransu ya faɗa. To ya ce wannan kawai wani gamin gambisan ne da ba zai kai ko ina ba.
Eh.
Aulo ya faɗi haka.
Mm.
Shi ma kuma wannan ɗin lokacin da ke neman shugabancin ƙasa an ce ya ce bai yarda da ƙasan Najeriya. To yanzu su suna mulki, yaya za a yi kuma yanzu za su miƙa mulkin idan lokacin su yayi salim alim in aka kada su ko ba za su?
Mm.
Buhari ya yi katobarar da Allah ne ya taimake mu lokacin da yake neman zaɓe a karo na biyu.
Mm.
Mm.
Ya ce ko ya faɗi ba zai sauka ba. Ya faɗi wannan magana ƙwarai a gidan talabijin, ko ya faɗi ba zai sauka.
To. Wa ya ga dole ƙanwar naki kenan.
Ba mu san ko lokacin kan ne gashi gashi, amma dai gashi ya faɗi wannan magana.
Duk ba a fahimta ba?
Eh, ƙwarai da gaske ya faɗi wannan magana.
Ikon Allah.
Ya ce ko ya faɗi ba zai sauka ba. To yanzu ba mu san ya za mu ƙare da shi wannan ba. A da ya to amma a lafto bashi, a lafta a lafta har ya zamanto hatta itatuwa da ciyayin Najeriya ana bin su bashi.
Eh.
Kaga za a tashi ma daga 'yan adam za a bashin da ko da numfashinmu na ranar ne aka haɗa aka mai da shi dola da wuya iya biya.
Eh.
To.
A ce numfashin mutum miliyan 200 da wani abu a ce kawai an mai da shi dola ba abu. Wannan kuma abun fa Obasanjo ya yi kara kaina, ya yi yawo, ya zaga duniya, ya nemi an yafe mana basussuka.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To amma cikin lokaci kankani daga Obasanjo, Yar'adua ya zo ba a ciwo bashi ba. To Jonathan ya zo shikenan. Daga Jonathan sai wa?
Aka ɗora.
Eh, daga Jonathan
Buhari.
Sai Buhari.
sai Buhari shikenan. To a tsakanin 'yan wannan shekaru, Tinubun da bai kai shekara guda ba.
Sai Tinubu.
Buhari ya yi shekara 8 na barna da jikkata ƙasan da rusa ta ta kowane janibi, ta fuskacin tsaro ne, ta fuskacin tattalin arzikin ƙasa ne, ta fuskacin rashin bin doka da oda ne, ta fuskacin biris ne da abin da ke damun talaka, ta fuskacin wahalar da talaka da yunwatar da su da masifantar da su. Duka abin da Buhari a cikin shekaru 8 nan kenan. To kaga da aka zo sai aka ɗauka cewa wa'annan abubuwa kamar za su yi sauƙi. To kuma shi kansa Buhari shi ya shata gwadabe, shi ya ɗora Tinubu a kan tarkon dole sai a ƙara kuɗin mai.
Mm.
Don sai da ya tsara wata 6 bayan ya sauka kenan, in ba ƙara kuɗin man nan ba to ko kuɗin albashi ba za a samu ba. Saboda haka ni ba ni zargin Tinubu akan ƙarin kuɗin mai. Buhari ne shi kawai cirewa ya kawai baba na ɗaga gemun waje ne. Shi Buhari ya je ya cire tallafin tun farko ya dawo. To sunan wa aka gani, wa aka ga ya zo ya tallata? Kamar yadda Bahaushe ke cewa a bakin wawa kan ji magana. A cikin ɗakin nan in zagi wani mutum, muna fita sai Fati ta ce masa kaza kaza misali.
Mm. Mm.
To kaga kenan ya zama a bakinta aka ji.
Mm. To amma akwai masu ganin cewa shi kansa Bola Tinubu tun kan ma a yi zaɓe ya fito ya ce ko da za a yi zanga-zanga fa sai an cire wannan tallafi na man
Gaskiya. Ƙwarai.
Eh, ƙwarai.
fetur. To ba ka ganin kenan shi ma dama ra'ayinsa ne can in ya zo sai an cire?
Ba duk jam'iyyun nan ko kai ne ka tsaya za ka tsaya takarar shugaban ƙasa, dole ka ce za ka cire.
Mm.
Don abin da za a gashi a rubuce, bayan wata 6 fa baka da kuɗin albashi.
Mm.
Kuma in ana ji bashi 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 nan ba fa dole za a kawo ta nan ba fa. Waɗansu abubuwa ne ake daban.
Mm.
Da za a yi, ai kaga yanzu in nace ni zan baka bashin 50,000, 50,000 ɗin ya kamata in ɗauko in baka.
Mm.
Amma modern way na ba da bashi na IMF da sauransu ba wai kuɗin za a ɗauka a baka ba.
Mm.
Kawai shi kenan ina yanzu an bani bashin dala biliyan 10. To kenan arziki na ƙaru da dala biliyan 10. In dan yi cinikayya In kai kana so yanzu mu taimaka maka, a ba gwamnati ta taimake ka, ka je Paris ka je ka siyo turare, to shikenan, sai mu a bisa wannan kuɗin za mu ka kuɗin ba za su bar nan wajen ba, kai dai a nan muna da su ne kawai. Kama a banki ne a ce maka wa kana da miliyan guda, kana miliyan guda nan mu ba za mu baka kuɗi ba. Idan ka je Sahad Stores ka danna, to za a cire daga wannan kuɗin a sa account na Sahad Store da ke wannan banki. Ka kai Oh, kuɗin za a can, kai kana ta ruɗinka ne kawai a nan gida.
Ma'ana dai kuɗin suna can kai dai kawai.
Haka ne. To bari mu
To an jiyo kuma shi shugaban bankin Afirka yana fa gargaɗin su Najeriya da sauran ƙasashen Afirka cewa su daina cin basukan da ake biya da arzikin ƙasa, wato resource backed debt ɗin nan, wanda ya ce ba sa komai sai wargaza tattalin arzikin Afirka.
Yana
Shin kana ganin su waɗannan ƙasashe masu ba da bashi za su amince ko su bar ƙasashen Afirka su daina karɓar irin waɗannan basuka, tunda yanzu kamar yadda ka ce sun riga kamar sun ɗana wa ƙasashen ne tarko?
Eh, ƙwarai da gaske. Caca ce, kaga idan mutum ya caca aka cinye kuɗin hannunsa, to kuma sai ya ce to hularsa ma a sata, shikenan ita ma a cinye ta. Ya ce to riga na shi ma ya sata, kawai gane ba, ita ma a cinye, ya sa wandonsa.
To.
Sannan kuma singiletin da ke ciki ma ya sa, zai ce to yanzu mai rage a ce pant. Shikenan pant ɗin ma ya sa a cinye shi. To fa abin da ake so a kenan.
Ah.
An ce zamanin da wani ya yi caca har kamfe ɗinsa sai da aka cinye. Sai ce to shi ba zai koma gida ba sai an yi bacci gaba ɗaya, yara sun yi bacci, tunda zai koma tsirara ne, komai nasa zai shiga hannun kattige ne. To shi yana zuwa da ya isa a ruɗe haka nan sai ya ga tumakin da suke kiwo a gida. Sai ce barkan ku dai tumaki, Allah ya taimake ku, ba kwa yin caca. To ƙasan ana naɗa mana shugabanni ne. Duk wani Peter Obi ya ce zai janye tattalin arzikin ƙasa. A abu na tallafin mai.
Tallafi.
Atiku ya faɗa. Duk wani wanda yake neman abu na ya faɗa. Waɗanda suka je manya-manyan jami'o'i na duniya su ne aka juya ma ƙwaƙwalwa suka ce a'a sai an yi wa'annan abubuwan sannan za a irinsu ne suka ruɗe Babangida su Olu Falae da sauransu.
Eh, wanda ake ganin shi ya fara ciyo irin wannan bashi.
Ya ƙwarai da gaske.
Mm.
Gashi ba lokacin OIC tana ƙoƙarin ta bashi bashin wannan kuɗin irinsa, amma kuma ba za a ba da ruwa ba. Exactly biliyan 25 ne.
Eh.
To amma waɗanda suka ɗana tarko, suka ɗana tarko, suka yi suka ɗana tarkon tatsan Najeriya, domin saboda waɗanda suka yi aikin a ci bashin suna da kwamishin, za a ba su wani abu.
Eh.
Ƙasar za ta ba su wani abu, can ma za su ba su wani abu. Su ne ake cewa consultant da turanci. To kuma an tashi ruwa, duk lokacin da aka biya ruwa su ma suna da nasu. To a wannan lokacin shikenan sai wani daga cikin wani ana ce ina gaya maka takardun da suka biyo baya ne na abin da ya faru.
Mm. Eh. Mm.
Sai wani ya samu ministan fetur ɗin nan a yake ce masa, wani mutumin Zaria ana ce masa Rilwanu Lukman Yaro, sai yake ce masa, ya ce masa wannan abin da ake so a muku ɗin nan ku zo OIC mana. Shikenan suka zo, ya dawo ya gaya Babangida shawara, aka tura shi. To wa'annan da in aka fasa karɓan kuɗi daga wa'ancan hanyoyin ba su da commission, su suka riƙa bibiyan wannan abin, suka kusan sa ƙasan nan ta shiga yaƙi.
Eh. Mm.
Suka ce za a shiga OIC, za a shiga OIC, kuma an shiga za a tilasta wa kowa musulunci ne.
Eh. Eh.
Wanda OIC nan irin su Uganda tana ciki, irin su Tanzania suna ciki.
Mm, ƙwarai kuwa. Wanda ma ba za ka ce ƙasashen musulmi ne kai tsaye ba.
Da kashi 20 ne su 20 ko 25 a Tanzania. Amma a Najeriya ko mutum ya sha giya ya ce musulmi kaɗan ne, wanda yake auren mata huɗu kuma 'yarsa ta yi aure a cikin shekaru 14, 15, 16, wanda ita wancan kuma aƙallanta kafin ma ta shiga jami'a sai ta kai shekara 18.
Mm. Sosai. Ƙwarai. Mm.
To a 18 ɗin ta yi, in medicine za ta karanta ta yi shekara nawa?
Biyar.
In law za ta karanta ta yi shekara nawa? In kuma ordinary shekara 4, sannan ta fito kuma ta yi NYSC. Mu ɗauka ma daga fitowanta ta yi aure, to ita wancan da ta yi a wayannan shekarun ta samu 'ya'ya huɗu ita kafin wannan ta.
Eh. Ƙwarai, ƙwarai.
To haka suka sa har aka sa mataimakin shugaban ƙasa na wannan lokacin a ya je maganganu da 'yan jarida, wanda ethics na soja bai dace ya maganganun nan ba. Ya je abin da ya kawo mana rigingimu, dole aka koma aka je aka karɓi wannan bashi na IMF.
Wancan bashi.
Shigan wannan ɗin kenan. Kuma su wannan da OIC ɗin sun ba da ba wani sharaɗin da za su gittaya.
Kuma ba ruwa.
Amma wa'annan suka ce ba ruwa ba sharaɗi, amma wa'annan suka ce look, sai ka naƙasa darajar nairanka, sai ka yi kaza, sai ka cire tallafi na mai.
Mm.
Akwai wata mata da ake ce mata Linda Chalker, minista ce a Ingila a wannan lokacin, a Birtaniya. Ita ta fara zuwa ƙasar nan ta ce dole ba mu cire tallafin mai. To ka kenan lokacin da ƙasa ta rasa shugabanni, shugabannin ƙasashen duniya suka zamanto suna da ruwa da tsaki akan wa zai mulki ƙasan ku, to kun ga ba ku da tabbacin me zai faru kenan. Komi na iya faruwa.
Haka.
To bari mu leƙa kotunan ƙasar nan kuma mu kalli maganar shi alƙalin alƙalai wanda yi wa alƙalai, to maganar dai da tafi jan hankalin mutane, inda yake nuni da cewa kar wani su ji wani barazana ko tsoro dangane da yanke hukunci, musamman da ya dubi ya ga yadda ake ta zanga-zanga a jihar Kano da kuma jihohin Nasarawa da kuma sauran jihohi. Shin mutane suna ta korafin cewa ba hakan ya kamata a ji daga bakinsa ba, wanda ya kamata a ce ya ce su yi dubi da hukuncin da suke yi kuma su yi adalci a kai, wanda ba a je ya furta wannan kalamu ba. Shin ya kake kallon wa'innan maganganu nasa?
In ya faɗi haka a Fati, zai zamanto kaman ya ɗauki wuƙa ya daɓa ma cikinsa ne. Ka san ko ka ga ana kuskure sai kai kaman ba haka ɗin ba ne, amma in ka je gida ka rufe ɗaki sai ka ga ɗanka abin da ya yi ba daidai ba ne. An ce a wajen mu an yi wani abu wai shi gunda shekarun baya, aka ce mutumin ɗansa ya je ya bugi wani aka yi jini ya yi ta zuba, aka je shi aka yi ta faɗa. Sai da aka zo da aka dawo cikin gida ce ai ba a bugun inda jini zai fito, ana bugun inda mutum zai ji ciwo ne a ciki. To kin ga a can ya nuna kaza kaza ana. To a zamanin Ariwoola ya zo a lokaci mai tsanani, yana fuskantar matsaloli da yawa. Na farko da shi Bayarabe ne wanda muke gani kamar jaridun kudancin Najeriya za su ɗan tausaya masa kamar yadda suke tausayawa nasu. Amma kin ga haka bai faru ba. Domin sabida a kudancin, a ƙasar Yarabawa akwai yanda jaridun Yarabawa suke treating musulmi da wanda ba musulmi ba. Ba a faɗa amma akwai yanda abu. In kin nemi The Friday Question na R.A. Akintola wanda ya rubuta sunan littafin The Friday Question, wani shugaban MURIC wanda yakan saki takardu wa manema labaru akan matsalolin da ke tasowa, za ki ga irin waɗannan abubuwa. To shi bai samu wannan goyon baya da jaridun kudu suke abu nan. Na biyu kuma shi alkali ne, ba zai mu'amala da gidajen jaridun kudancin Najeriya, saboda haka yana iya faɗan a ce ya faɗi zane da sauransu. To amma a wannan abu da ya faru ya kamata a ce maganan cewa za mu duba matsalolin da suke tasowa ya zamanto shi ne zai hana wannan kirari da ya don baka kirari a lokacin da baka da gaskiya. Gaskiya shi ɗan siyasa inda kawai zaka burge shi ko ƙuri'a ɗaya ya samu ya je kotu da wanda ya samu ƙuri'a 100,000, to shi in ka bashi ba zai ƙi ba, zai ce ka masa adalci. So adalcin a wajen 'yan siyasa, wa ya samu gaskiya, wane ne aka ba ma gaskiya, ita ce adalci ɗin. Saboda haka yanzu maganganun da aka nakalto yana faɗa cewa su zanga-zanga ba za ta dame su ba, kaza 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 kaza. Ya san su ya kamata 'yan siyasa su yi masa magana a keɓe, don ba su ba kotuna ya jawo matsala ba, su ya jawo matsala. Domin za a ce Ariwoola a zamanin Tinubu, Ariwoola zai da zai ritaya a shekara mai zuwa, a shekarar nan mai zuwa zai ritaya. To kuma wa'annan duk cakwakiya din yanzu an same ta ne a lokacinsa. To amma babban abu da ya kamata mu tambaya, menene ya sa aka samu takardu biyu? Ɗaya ta ba wa gwamnan Kano wanda ke ci yanzu gaskiya, ɗaya kuma ta hana shi gaskiya. Sannan kuma da suka yi haka ɗin, maimakon kamun Allah, maimakon a ba da wannan wanda aka karanta ɗin, sai aka je aka ba da waccan.
Ai sun ce a mayar za su gyara, an samu saɓanin rubutu ne.
Saɓani ta ina?
To yanzu ma ita hukumar shari'a ta ce za a hukunta
Za a hukunta su kan wannan takardar.
NJC ko dama NJC ita aka ɗora ma alhakin yin wannan al'amari. To an ce za a yi, ya kamata mu jira. To kuma wa ya rubuta, kuma sa hannun wane ne? In kilaki ne ya je ya rubuta, to me yasa alkali ya sa hannu?
Eh, saboda shine mai sa hannu.
Domin in kilakin ne ya rubuta, alkalai ba sa hannu ba, wannan bai zama document ba. Shi kilaki rubutu kawai ko ita rubutu kawai ta yi. To kaga kenan yanzu gaskiya dai ya kamata shi Ariwoola ya fuskanci gaskiya, ya hukunta waɗannan mutane. Kuma in magana na tafi Supreme Court su duba ta da kyau. Sai dai kuma idan su ma sun mai da 'yan Najeriya magen lami, Su ma sun ga ba abin da za a musu ne, shi yasa kawai to sai su yi abin da za su yi. Amma dai wannan ba zai haifar wa ƙasan ɗa mai ido ba.
Gaskiya.
To madalla, ina ga yanzu za mu je mu waiga zuwa ga masu kallon mu, saboda mun shiga lokaci nasu ma za mu ce da mu fara tattaunawar da wuri ba.
Gaskiya. Haka ne.
To masu kallon mu, yanzu lokacin ku ne da za ku shigo ku ba da naku gudunmawa, kuma ga lambobin nan gaban akwatin talabijin ɗinku da za ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku game da labaran da suka ja hankalinku. Muna dakon kiraye kirayenku. To kuma ma ga ma mai kira na farko. Assalamu alaikum. Habu ga barka da warhaka. To barka da safiya.
Good.
An kada kai a wata, an kada kai a ƙasa a jam'iyyar kenan. To in kana, insha Allah, in dai kana da uwa da murhu a cikin, kana da uwa da murhu, to za ka ga an danka maka wannan kujera a hannunka, ta dawo hannunka. To kaga Abubakar, dole ne alƙalan nan mutanen ƙasa su zarge su da cewar suna cin hanci da rashawa tsakani ga Allah. Abubakar, ya kamata dai a ce tsakanin Allah alƙalai su tsaya su tsaye da ƙafafuwansu, kuma a kafa wani kwamiti wanda yake su alƙalan nan za su riƙa tafiya ne da ƙafafuwansu, ba tafiya suke ba suna dogaro ba ne da gwamnati. Ka kamar shari'a da aka yi a jihar Kano, dole kowane ɗan ƙasa cewa ya ji cewa shari'a halin da shari'a ke yi ba tafiya daidai. An yanke hukunci an ce wannan ne ci zaɓe, kuma an dawo an ce a wannan shine ya ci zaɓe, kuma an dawo an ce a wajen rubuta takarda ne aka samu matsala. To don Allah ya shiga a ce alƙalai wanda ya ansa sunan shi alƙali, wanda ya goyi gidan shi da iyalansa, ya zo kan teburi a gaban lauyoyi yana magana irin wannan, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Dole ƴan ƙasa su zarge su, dole
Muna godiya. A takaita, akwai mutane da yawa kan layi.
Dole ƴan ƙasa mu zarge su da cewar suna yin abubuwan da ke gaskiya bai dace ba. Ya kamata sai a ce a kawo gyara a cikin wannan lamarin. Sai ko magana ciwo, sai magana ciwo bashi ya ce so a zo a yi Abubakar.
Ba lokaci. Ba lokaci.
Mu ba ma goyon ciwo bashi a ƙasar nan gaskiya a yanzu. Saboda haka duk Allah duk Annabi a tsaya a ya da tattalin arzikin da ke cikin ƙasar nan, kar a je a ƙara ciwo bashi. Tashi lafiya daga Habu Uga mai kantin sauƙi gabai jihar Katsina.
To Habu Oga mai kantin sauƙi, muna godiya da wannan gudumawa taka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da warhaka, da wa muke tare?
Malam Abubakar, kuna tare da Kamar Nasiru Umar Gobe da Sokoton Najeriya.
To Kamar Nasir Umar daga Sokoto.
Ina ma babban bako, yayanmu, ubanmu, kuma mai sharhi kan harkokin yau da gobe, barka da zuwa wannan fili.
Mun gode.
Kuma ina koyi da halayen shi mai sharhi, kuma ni almajirin shi ne gaskiya. Ina koyon yadda yake tafiyar da al'amuransa a koda yaushe aka kira shi wajen ba da gudunmawa a wannan kafa ta Kaftan TV da ma sauran kafafen yaɗa labarai. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya da shi gida lafiya. Wato a gurguje zan yi magana ne kan shari'a ta Najeriya da kuma maganar shi babban chief joji na Najeriya. A chief joji na Najeriya, Malam Abubakar, dukkaninmu da shi babban yayanmu mai sharhi na yau da kullum da yake shi ma bai mantuwa game da duk wasu abubuwa da ke gudana a ƙasar nan. Idan ba mu manta ba baki ɗayanmu, akwai lokacin da Wike bayan ya faɗi a primary election wanda aka yi zaɓe na da ɗan takarar jam'iyyar PDP, Wike ya gayyace shi wajen buɗe wani aiki a Rivers, a jihar Port Harcourt. Shi wannan babban mai shari'a ya buɗe baki ya ce shi APC zai ma aiki. Ƙarar faɗi wannan magana.
Wanda idan ba mu mance ba, har petition nashi aka ce za a yi dangane da wannan magana da ya yi ƙungiya ta lauyoyin Najeriya. Amma abun saboda a lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari ne, kuma gwamnatin suke kamar da ya faɗi ya ce shi jam'iyyar APC zai ma aiki, ya kasance ba abin da aka masa, aka ƙyale sa ya ci gaba da tafiyar da al'amuransa. Saboda haka a wannan kuma ga shi Allah ya kaddara Tinubu ya zo ya karɓi mulki, kuma ɗan uwansa ne Bayarabe. Kuma kamar yadda ya faɗi, zan ƙara faɗi, jam'iyyar su ce ta APC. Saboda haka ban yi tsammanin wani ɗan wata jam'iyya zai samu al'amari na shari'a ba, ya je kotu har ya samu adalci da masu shari'a ba.
To muna godiya Nasir Umar.
Daman ya riga ya faɗi. Wannan ba ƙage ba ne, ba ƙarya ba ne ake masa, ya faɗi.
Ba mu da lokaci.
Sannan kuma Wike a wannan lokaci yana adawa da ɗan arewa, don ba Atiku yake adawa da shi ba. Wike shi maƙiyin ɗan arewa ne. Ya ji daɗi sosai da bayanin wannan babban shari'a da ya yi.
To muna godiya.
Kuma ya nuna mana a wannan lokaci lalle zai tafi tare da irin ire-iren su Wike idan sun kafa gwamnati. Saboda haka wannan ba mu da mamaki, wannan ba abin mamaki ba ne, illa dai abin da zan ce daga ƙarshe shine idan ana son ƙasa ta zauna lafiya, ana son ci gaban ƙasa, ana son bala'o'i a ƙasa su gushe ma ƙasa, to dole ne ya kasance ana kwatanta adalci.
To mun gode, Comrade.
In babu adalci, to ƙasa kowace iri ce, wallahi Malam Abubakar, sai ta samu matsala daga ƙarshen ta in ma ba ta samu rugujewa ba, to an yi arziki.
Akwai mutane da yawa kan layi, Comrade. Mun gode da wannan da wannan gudumawa taka. Muna godiya da wannan gudumawa taka, Comrade. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waye akan layi? Muna jin ka, waye akan layi?
Allah, da fatan kun tashi lafiya. Ina maka fatan alkhairi da kai da wato babban mu kuma yayan mu, wato Ibrahim Gamawa. Allah ya saka mashi da alkhairi. Mun ji yanda ya fashin baki, kuma mun ji daɗin irin wannan fashin baki. Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Durumi. Kuma wato ni jaridar ta ɗau hankali na, wato jaridar take magana yadda aka gabatar da wannan kasafi a na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To a zahirin gaskiya wannan kasafi mu abin da muke so, Allah subhanahu ta'ala kada ya maimaita mana irin wato kasafin kuɗin da ake yi na lokacin shugaba Muhammadu Buhari, saboda duk lokacin da za a yi wannan kasafi, idan ka duba za ka ga wato tattalin arzikin da ke faruwa a cikin ƙasar, lokacin da za a gabatar da kasafin kuɗin, za a tunkuɗan maƙudan kuɗaɗe akan wannan kasafin kuɗi, wato yana farashi da yana hauhawa. To duk lokacin da farashin sa ya hauhawa, to a wannan lokaci kuma za ka ga cewa wato farashin wahalar da al'umma suke yi a cikin wannan ƙasa da kuma wannan tattalin wannan bajet da aka yi yana karuwa, shi ma yana hauhawa fiye da wanda aka yi a baya. To ba ma son wannan kasafin kuɗi ya zama na irin wanda ake yi a gwamnatin Buhari, ana zura ido, wato masu hannu da shuni suna kwashe wa'annan kuɗaɗe suna dumbuza cikin aljihunsu ba tare da ana bincike ba. Don haka wannan kasafi muna so ya zame mana alkhairi a cikin ƙasar mu, ba ya zame mana kuka ba kamar yadda ya zame mana a gwamnatin Buhari.
To amin.
Muna son shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taimake mu ya sa wannan kasafin kuɗi a yi aikin da ya kamata, kada a bari yan wawa da wawa su kwashe wannan kuɗi. Wannan shine gudunmawar mu. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Madar.
To muna godiya, Suleiman Adebayo, sai mu ce amin. Kuma kasafin kuɗin banan ma dai an ciyo bashi a cikin gibi kamar da rahoton.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Hajiya Salamatu.
Barkan ku da aiki.
Barka da.
Ka dai.
Zan yi magana akan kuɗin da Najeriya ta ce za ta ciwo bashi. Na farko, ya yi magana kullum magana tun lokacin Buhari ake wannan magana cewa in kullum wannan gwamnatin, wa'annan gwamnatin ba ruwansu da duk abin da Najeriya za ta faɗa ciki, babu abin da ya dame su. Kawai mu ba su su riƙa yin abin da suke so su, abin da kawai muka gani kenan. Tun lokacin Buhari ake wannan maganar a su ciwo bashi, a ce kar su ciwo, kar su ciwo, kuma ba su fasa ba.
Don Allah don Annabi, ko shugabannin ƙasar za su je su ɗauko su maido Najeriya kan bashi, a bar su su ci. Don duk abin da talakawa za su ci ko mu za a yi magana a kan shi. Najeriya na shugabannin nan ba abin da suke ɗauka a kan shawarwarin da ake badawa. Ka gaya mani wace shawara ce aka ba shugabannin nan suka ɗauka? Ai sun san inda za su hiddo kuɗi, inda shugabanni suka cinye kuɗin talakawa, ga su nan suna tare da su. Madadin a watse su su hiddo kuɗin mutane, sai aka ƙara ba su wasu mukamai, sun zo suna ta gallaza ma 'yan Najeriya azaba, ga yunwa, ga talauci, ga rashin tsaro. To ni ne za mu ce ma 'yan wannan shugabannin a ƙyale su su je da abin da za su ciwo su ciwo su zo, in ma bashin zai haɗa kowa zai haɗe ya haɗe. Dama mu 'yan bindiga muke kuma suna ta kashe mutane. To kuma mu za a ce dama kuma maganar shari'a ta dama da shugabanni da hukumomin shari'a duk ɗan juma ne da ɗan jummai. Kawai mu dai mu roƙi Allah, Allah shi zai mana maganin wa'annan. Amma maganar bashi su je su ɗauko, ai ga su nan da shugabannin tare suke da su wanda suka ci kuɗin Najeriya. Wa kaga an kama? Wa kaga an kai kotu? Wa kaga an hukunta? Wa kaga an kamo shi an ce mai kuɗin? Tun lokacin Buhari hawan shi ke da wuya aka yi ta cewa masu gudu su gudu, wasu daga cikinsu da suka ji tsoro suka maido kuɗi. Daga baya ba kuma suka lashe abinci ba. Ai dama ana tunanin Buhari shi zai iya yin wannan ƙoƙarin, sai ya zama za ki ruwa. Za ka gan shi amma ba ka ganin abin da yake ba ya iya yin wani hukunci. To dan Allah dan Allah, haka nan ba je muke magana, amma kullum wa'annan shugabannin ba su sauraron mu ba. Abin da suke saurare kuɗi ne kawai gaban su, su samu su saka cikin aljihunsu. To mu ai ga Allah nan, Allah ba ya bacci. Mu mutum ko ba ce ne Allah ya isa ba, Allah ai shi ne ya isa ga kowa. Allah ka tabbatar mu da alkhairi, Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Sai an jima.
Muna godiya Hajiya Salamatu da wannan gudunmawa taki daga Katsina. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Barka da kwana.
Barka da warhaka.
Da fatan kuna lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Malam Muhammadu ne daga Katsina.
To daga Katsina, ila Malam Muhammadu, barka da warhaka.
Ya ayyuka? Alhamdulillah. Na ga kun ɗan sanyo wanda na ba da shawara kwanaki a sanyo sai magana fashin baki.
To lallai.
Ina mai fata alkhairi, kuma yanda yake ta yadda abubuwan shi, Allah ya ƙara mai ɗaukaka yanda yake yi. Saura mutum guda ce ba ku kirawo ba.
To.
Akwai Aliyu Shamaki. Dama na ce in dai magana fashin baki wanda bai da wani ɓangare na siyasa, a nemo irin su Gamawa, irin su Aliyu Shamaki.
Haka.
Su ba su da ɓangare.
Haka.
Za su yi fashin baki tsakaninsu da Allah, amma duk wanda kuke kirawo inda yana da wani ɓangare, ba abin da zai zo ya kuranta ya jam'e shi.
To me gudunmawarka?
Kuma ya kushe.
Ba mu da lokaci.
Na?
Ya kira kawai ya yabi baƙonmu ne, ina jin.
To lallai yau ga Gamawa ya shigo kuma Aliyu Shamaki.
Ina mai fata alheri.
Shi ma zai shigo wani satin.
Saura Aliyu Shamaki.
Yawwa.
Shi ma da Allah yana roƙon wata rana ku sanyo shi.
To.
Shi ma ya fashin baki.
To insha Allah.
A satin gaba zai zo.
Madalla.
Ina gaishe.
To muna godiya.
Kiran ƙarshe kenan, Abubakar.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Abubakar, kana tare da Tahiru daga nan Maiduguri.
To daga Maiduguri, barka da warhaka. Kai ne kiranmu na ƙarshe a gurguje.
To mu ba ma goyon bayan a ci bashin nan, shugaba Tinubu ya janye. Mu talakawa ba ma goyon bayan wannan.
To.
Sanatoci kar su saka hannu a ci ba. Ina kuɗin subsidy da aka cire din? Ya kamata a yi amfani da shi ai. Yawa, triliyon nawa ne suka tara suka ce? To su yi amfani da wannan kuɗi, amma bashi zai mana yawa ai.
To muna godiya.
Yawwa, to da fatan za ta shi lafiya.
To muna godiya sosai da wannan gudunmawa ta kuma dama kai ne kiranmu na ƙarshe.
Na zata ma zai tsawaita.
To ka ji kiraye-kiraye na su masu kallon mu.
Na Hajiya daga Katsina ya ɗaukan mun hankali.
Sosai kuwa.
Gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Mu bar su, to kaga muna cikin laifin mu ma gaba ɗaya, kamar mun taimaka musu ne. Yanzu dole mu koma abin da Bature ke cewa drawing board, mu yi tunani.
Zai yi kyau irin mata irin su wanda mafiya an taskace su a cikin gidaje a arewacin Najeriya, musamman inda ta fito, a fito a yi ƙoƙarin zaɓen mutanen da suka dace. Yanzu duk shugaban siyasa idan ya yi ɓarna ya sake dawowa, to laifin waɗanda suka zaɓe shi ne. Kuma duk inda ka gama ana murɗa shari'a, to bambanci ne bai da yawa. Amma idan mutum ya yi ɓarna aka zaɓe shi, misali Aka zaɓe, jama'a suka fito.
Murɗiyan bai zai yiwu ba.
Kaga wancan lokacin farkon ba da za ka kai wa Buhari murɗiya.
Eh, lokacin da ya ci zaɓe.
Yawwa, ga Jonathan fa shi ne ke kan kujera kuma ya kashe kuɗi na inna na, amma kuma abin ya gagara.
Na'am.
Saboda haka idan Hajiya ta ɗan yi haƙuri ta sha ruwan sanyi, mu yi tunanin duk abin da waɗanda muka turo Abuja da waɗanda ta tura Katsina, ire-iren ta suka tura majalisar Katsina da kuma gidan gwamnati, in suka yi ba daidai ba, mu fara tunanin me ya kamata mu yi ko mu gusar da kuɗi ba in sun zo sun ɗan ba mu canjin abin da zai ci mu kwana 2 ba mu je mu. Na biyu kuma ita wannan daga Borno wanda ta kira tana cewa kada a bata bashi, ba ta so ta ci bashi, to shikenan ta yi ta ƙoƙari ta gaya da shugaban majalisa nata. Ita kuma shugaban yawa ita wannan senator nata ba?
Eh, Eh, kar su amince.
Eh, kar ta ja kunnenta ita ta ce kada ta yarda Tinubu ta ci bashi.
Kuma kamar ana ganin misali su waɗannan sanatoci kamar ai wakilan jama'a ne, amma ana ganin ba sa jin ra'ayin su al'umma ɗin kafin a sanya hannu a ce an amince.
Wato Malam Bakar, jama'an ne ba su san meye nauyin da yake kansu ba. Abin da kawai su jama'an suka sani, mu za mu zaɓe shi ya tafi Abuja. Amma ya kamata a wayar musu da kai, muna iya kiransa fa.
Ƙwarai.
Muna iya haɗa signature kaza kuma mu jawo shi. Mu je kotu kuma kotu ta tabbatar da cewa an ƙi abin nan.
Ƙwarai, eh.
Wani abin da duk NGOs ya kamata su yi nan gaba kenan, su ganar da mutane waɗannan abubuwan. Sannan akwai wanda ya yi maganan shari'a. Abin akwai ban tsoro. Kaga yanzu 'yan siyasa dai kusan mutuncinsu ya faɗi a wajen talakawa. A executive su ma mutuncinsu ya faɗi a wajen talakawa. Waɗanda suke da sauran mutunci su ne kotuna. Kuma waɗannan biyun da executive da su 'yan majalisa duk jama'a ke zaɓen su. Amma alƙalai kin ga ba mutane ke zaɓen su ba. Alƙali za ka je ka karanta lauya, ka yi lauya, ko dai ka yi ta practicing, ka yi ta practicing, daga baya ka zama alƙalin high court. Ko kuma ka fara daga misali registrar na ƙaramar kotu, ka yi gaba ka zama magistrate, daga magistrate ka zama chief magistrate, daga nan ka zama high court judge, daga high court judge ka tafi court of appeal, daga court of appeal.
Ƙara sosai.
To kaga wannan ba zaɓen mutane ba ne wannan. To su ana ma janye su daga mutane don kada mutane su yamutsa cikin mutane su lalace ko ba gane ba.
Su saba da su.
Ana yanda ake hana soja kusantan farar hula, haka ake hana alƙali kusantan jama'a.
Ƙwarai da gaske.
To in su suka lalace, to kaga yanzu rashin lalacewansu shi yasa talaka yake da ɗan wani hope cewa Najeriya tana nan fa, in ka mun abin da bai dace ba zan je in nemi haƙƙina. Idan ka saci ƙuri'a ka mai da kanka shugaba da ƙarfi, in na je kotu na gabatar da hujjoji. To inda kuma ake samun kuskuren a wajen gabatar da hujjoji, shin ka samu ka gabatar da hujjojinka yadda suka dace ko kuma a'a gamsassun hujjoji?
Gamsassu.
Domin saboda a koda kotun Turai ɗin da muke a nan ƙasan, an ce da ka ɗaure wanda ke da gaskiya mutum ɗaya amma ka ɗau ka ba shi laifi, to gara ka saki masu laifuffuka 10. To saboda haka nan ma yana da buƙatar jama'a su abin nan, alƙali abin da ya je masa yake dubawa.
Ƙwarai da gaske.
Amma duk da haka dai kuma da ya kamata su yi kwasa-kwasai na tsoron Allah na tuna cewa su ne yanzu suka riƙe ƙasan. To amma yanzu su ma a kwanan nan ga maganganu iri-iri.
Eh, sosai.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Ƙwarai to, na ga Fatima saboda lokaci na ga a nan za mu naɗe taburman shirin.
Haka ne. Lokaci ya yi, haka ne. Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki.
Abubakar Ibrahim Muhammad, a madadin shi baƙon namu Muhammad Ibrahim Gamawa, ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amura na yau da kullum. A madadin hukumar Kaftan da ta ba da damar kawo shirin da kuma sauran abokanan aiki da suka tallafa wajen naɗar shi wannan shiri. A nan muke sallama da ku, muke muku fata alkhairi da fatan za a tare mu a wani shiri na gaba domin ganin sabon shirin na sharhin jaridunmu. Yanzu kan sai mu ce ma'assalam.